Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mabruka kashi na 9. Gilmawar wani abu ta gani kamar mutum sanda take fitowa daga side ɗin Muftah. Gabanta ne ya faɗi, waye ya ganni kuma? Tsam ta yi tana nazari, sai kuma ta ƙulle idanunta ta soma surutai. Hajiya, lafiya kike tsaye kina magana ke ɗaya? Da hanzari ta tsaida abin da ta so aiwatarwa tare da juyawa Gajiya baya, don ta jima da sanin Gajiya na ɗauke da wani sirri wanda ba za a taɓa iya fito na fito da ita ba. Hajiya, me ke faruwa? Da fatan dai ba mu ne muka ɓata miki ba. Gajiya, yi tafiyarki, babu komai. Harara ta cillawa bayarta sannan ta amsa, to Hajiya, Allah ya sa mu ji alkhairi. Bayarta Momi ta bi da kallo cike da zargi, sai kuma ta juya da hanzari tana cewa, in tashe shi dai kawai ya koma wurin aikinsa, in ya so na cire mishi son zuwa gidan nan har zuwa sanda burina zai cika, na zamo mai arziki da sai an tona za a sami mai irinsa a garin Kaduna da kewayarta. A tsakiyar falo ta tsaya kanta a ƙasa, yana shigowa ta yi masa nuni da kushin ba tare da ta yi masa magana ba. Hannunta ya bi da kallo yana murmushi. Maimakon ya je ya zauna sai ya matso daf da ita ya harɗe hannayensa yana kallonta. Ɗagowa ta yi idanunsu ya sarƙe da juna. Ja da baya ta yi ta kau da fuska gefe cikin ƙaramar murya ta ce, Dokta, ka zauna mun. Ok, ai da na yi zaton kin soma kurmanta ne. Hararan wasa ta sakar mishi ta nufi hanyar fita tana cewa, ina zuwa. Ikon Allah. Komi nata cikin aji ne. Kai, lallai ni Mashkur na more da samun natsatsiyar mata. Allah ya kaɗe fitinu cikin lamarin mu zamo ma'aurata cikin salama. Amin. Sallamar Gajiya ce ya katse mishi zancen zuccin da yake yi, ya amsa mata tare da yi mata izinin shigowa. A wannan karon daidai tebul ta shirya mishi kayan dangin fruits da kayan maƙulashe sai kalolin drinks. Sai da ta kammala sannan ta gaisar da shi cikin girmamawa. Amsawa ya yi cike da jin kunyar yadda babbar mata haka take gaisar da shi. Gajiya na fita suka shigo ita da Madina cike da mutunci. Madina ta yi masa sannu da zuwa, shi ma ya amsa cikin jin daɗi. Daga nan Madina ta yi ta jansa da hira yana biye mata, amma ga baki ɗaya hankalinsa na kan Mabruka, wacce hankalinta yake kan wayarta, fuskanta cike da murmushi don ba abin da take yi tsaf take sauraron hirar nasu ne, kuma yana sanya ta nishaɗi musamman da ta hankalto surutun Madina ya soma gundurinsa. Doktan, bari na shiga daga ciki na barka da mutumiyar don na ga kunyata ya hana ta cewa komai. Harara ta cilla mata parrot kawai. Eh ɗin, na ji. Dan surutu alamun basira ne. In ji ki ko? Ta zabga mata harara. Oho, ko kuma sai na ji zafin shaƙa sai na amsa miki. Ta fice fu. Mashkur ya yi ta yi musu dariya. Cikin jin kunyar abin da Madina ta yi ta ce, sorry Dina, haka take da masifa, ko gaban waye in an taɓo ta sai ta yi abin da ya dame ta. Ban ga laifinta ba, sai ma ta burge ni don da gani ba ta ɗaukan wargi. Allah ya kyauta dai. Amu. Kallonsa ta yi ya kokanne mata ido ɗaya, sunkuyar da kai ta yi tana sosa tsinin hancinta cike da kunya. Oh ni Mashkur, wai haka ake tarban baƙo? Da sauri ta sauko ta nufi tebul ɗin gabansa, ta buɗe robar ruwa ta zuba mishi a glass cup ta ajiye, ta buɗe kwalin lemu shi ma ta zuba. Ta koma ta soma buɗe containers da suke ɗauke da nau'in abubuwan maƙulashe. Sannan ta buɗe bowl da ke ɗauke da yankakkun fruits ta sanya fork ciki ta tura gabansa. Bismillah. Bayan ta koma mazauninta ta furta hakan ƙasa-ƙasa. Thank you. Don't mind. Ruwa ya sha sosai ya ɗan sha fruits ɗin kaɗan ya ce alhamdulillah. Ɓata rai ta yi tana kallon kayan da aka zuba masa abinci komi zai ce ya ƙoshi.
Ɓata rai ta yi tana kallon kayan da aka zube masa. Bai ci komai ba zai ce ya ƙoshi. Sorry my queen, wallahi na ƙoshi ne kuma kin ga ai na ci, matso ma ki gani. Sauke kanta ta yi ƙasa. Ka iso lafiya? Ya su Umma da kowa da kowa? Ya salam, wai dama ba mu gaisa ba na buɗe ciki na yi ta zira abinci? Murmushi mai sauti ta yi tana kallonsa cike da jin daɗin yadda yake son yin raha. To suna lafiya lau. Da fatan ke ma na same ki lafiya. Lafiya lau, hakan ake so. Ina patient ɗina? Sahal yana gidan Granny. Ok, Allah ya ƙara masa lafiya. Amin ya Rabbi. Thanks. Shiru ya ratsa wurin zuwa can ya gyara zama. Mabruka, ya kira sunanta. Ɗagowa ta yi ba tare da ta amsa ba. Murmushi ya dakar mata ta maida masa da martani. Kamar yadda na sanar da ke, sunana Mashkur Abubakar, ni haifaffen garin Katsina ne, Bafulatani, amma mahaifiyata 'yar Birnin Gwari ce da ke cikin jihar Kaduna. Ni maraya ne don abbana ya rasu tun ina cikin mahaifiyata ɗan wata 5. Kamar yadda ummata ta sanar da ni. Ita ce ta raine ni cikin amincin Allah har na zama abin da na zama yanzu, wato matsayin likita a fannin yara. Ta kuma gina min asibitin kaina da ƙarfinta. Ban taɓa budurwan da na ce ina son ta har na zo gidansu ba sai a kanki. Amma ba zan ce miki bana da 'yan mata ba. Haƙiƙa ina da su, amma su suke haukansu don ni ba sa gabana sam. Jim ya yi yana kallonta, ita kuma kanta a ƙasa tana ta wasa da fingers nata da suka sha adon lalle. Mabruka, na soma son ki kimanin shekara 1.5 kenan. Ban mance ba, wata rana da yammaci zan shiga wani restaurant, ke kuma daidai kin fito muka yi karo da juna. Har na yi miki ɓarna don ni ne na shigo a guje ba tare da tunanin komi ba saboda yunwar da na kwaso, kuma ummata ba ta nan. Abun mamaki sai kika koma da baya na wuce ba tare da hayaniya ba. Ko kafin in fito in baki haƙuri tuni kin fice. To tun daga ranar son ki yayi min mugun kamu. Yunwar ma sai neman ta na yi na rasa. Abincin da ban saya ba kenan. Na bar wurin cike da tunanin ta ina zan fara neman ki. Gashi kuma ni ban san ko ina ba a garin Kaduna. Dan lokacin watan mu 2 da dawowa garin, na soma aiki a asibitin da ummana ta gina mun. Na sha wuyar neman ki, hatta da ummana sai da ta san ina neman ki ta yi min addu'ar dacewa. Har na fidda rai da ganin ki sai wata ranar Juma'a da hantsi na fito kenan daga layin duba jikin mahaifiyar abokina Adam. Na ga wucewar motarki, na bi bayarki, a wani shagon ɗinki kika tsaya. Aka kawo miki kaya kika juya, na kuma biyo ki har kika shiga gida ba tare da kin lura da ina binki ba. Gateman ɗinku na tambaya sunarki ya sanar da ni. To tun daga ranar na maida ƙasar bishiyar darbejiyan da ke gefen gidanku wurin hirata duk yammaci. Shiru yayi yana kallonta, ita kuma ta ƙi ɗagowa don tana ji a jikinta kallonta yake yi. Za ki ce me yasa ban yi miki magana ba tun a lokacin? To alal haƙiƙa Mabruka, kwarjininki tsoro ke bani. Kullum da burin yi miki magana nake zuwa, amma sai na kasa. Har zuwa ranar da kika fito kika nufo wurina yayanki ya ce ya ci kika fito kika nufo wurina yayanki ya cika mun mutunci har yana kirana bagidaje ɗan ƙauye. Da sauri ta kalle shi jin muryarsa ta canja. Girgiza masa kai ta yi. Please doctor, ka yi haƙuri. Ka zamo mai manta ɓacin rai a ko da yaushe. Murmushi ya yi a taƙaice. Wallahi ban riƙe shi ba. Tuni na yafe masa. Good doctor, haka ake son duk cikakken musulmi ya kasance. Mai yawan yafiya da haƙuri. Mabruka, tun da idanuna suka soma ganinki, na san ke alkhairi ce a gare ni. Sadda kanta ta yi ƙasa tana murmushi.
Allah ya ji ƙan Abba da rahama. Amin ya Rabbi. Yanzu in ka tafi aiki, wa ke zama da Umma? Cike da mamakin tambayar yake kallonta, sai kuma ya sami kansa da jin daɗin tambayar. Tana da mai aiki har biyu, dattijuwa da matashiya. Kenan kai ɗaya Umma take da? Eh, tun daga kaina bata sake samun haihuwa ba. Duk kuwa da auren da ta yi har zuwa sanda mijin nata ya rasu muka dawo nan garin da zama. Allah sarki, zama ƙarƙashin mahaifiya mai daɗi. Kin ganki ko? Da iya zolaya. Allah ba zancen zolaya. Tam, Allah ya sa mu gama da su lafiya. Amin. Amma Mabruka, baki bani tarihinki ba. Ɗan dariya ta yi, kada ka damu da wannan. Ai muna tare, a hankali za ka san komi nawa. Tam, Allah ya nuna mana lokacin. Amin. Janta ya soma yi da hira irin ta masoya. Tun tana noƙewa har ta sake ta soma maida masa, sai dai cikin jin kunya take maidawar, hakan sai ta ƙara burge shi. Maikon ƙaunarta ya kuma nashe masa ruhi. A nan kuma ya gano shi ne first love nata, ga yarda take yi masa ya gane bata saba zance ba. Fitowa suka yi suka jero zuwa wurin motarsa, yana ta zolayarta, ita kam sai murmushi take yi mai ban sha'awa. Sai da ya zauna a driver's seat sannan ya miƙo mata ƙaton leda. Ja da baya ta yi tana kifarsa da wani kallo. Fitowa ya yi ya matso dab da ita. Please kada ki yi mun haka, Mabruka. Juyar da kanta ta yi gefe. To kai me ka yi kenan yanzu? A yi mun afuwan. A yi mun afuwa. Shaiɗan ke juyar da alkhairi. Shiru ta yi, ya soma waige-waige ya hango wani saurayi yana goge mota, da alama wanke ta ya gama yi. Ya fito sa ya yi ya taho da hanzari. Miƙa masa ledar ya yi yana mai umurtansa da ya shigar mata da shi ciki. Ya amsa da sauri ya nufi ciki. Hajjaju, I'm sorry, ya langwaɓe kai. Murmushi ta yi, na gode, ka sauka lafiya. A gaida mun da Umma da kowa da kowa. Thanks, za su ji. Har da Maryama kina gaisarwa ko? Wace ce haka kuma? Ƙin amsa mata ya yi, cikin dariya ya yi wa motar key ya fice yana ɗaga mata hannu. Girgiza kanta ta yi tana mai yabawa iya tsokanarsa. Mabruka, Madina ta ƙwalla mata kira, juyowa ta yi ta nufi inda suke zaune don ita kam sai yanzu ta lura suna compound ɗin. Zama ta yi ta zuba wa Madina idanu cike da son ƙarin haske. Ni ma tun da na baro wurinku na tadda shi a haka yana kuka mai sauti, kuma na yi na yi ya yi min magana ya ƙi. Da ƙyar na samu ya daina kuka. Subhanallah, Muftah, me ke faruwa? Wa ya taɓa ka? Tana yi masa tambayar hannunta na cikin sumarsa tana shafawa alamun rarrashi. Ɗagowa ya yi idanunsa jazir duk sun yi ja. Ja da baya ta yi don tsoro. Murmushin yaƙe ya yi, hawaye suka zubo masa ya sa bayan hannunsa ya goge. Tuni Mabruka ta soma kuka, ita ma Madina kukan ta soma. Ganin haka Muftah ya soma rarrashinsu, sai da ya ga sun yi shiru sannan ya soma magana cikin dashewar murya. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da yi mana liking, sharing da kuma comment. Mun gode.